Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, tare da fatan alkhairi a gare ku. Sannunku da sake kasancewa da ni a cikin wannan sabon littafi da za mu fara da ku a yau a kuma daidai wannan lokaci. Ina fatan yadda na zaɓo shi domin ku, ku yaba da zaɓin nawa, ma'ana ku ji daɗinsa. Sunan littafin namu Joy, wanda Aisha na Lado ta wallafa. Ku biyo ni cikin littafin domin jin abubuwan da ya ƙunsa tare da ni Fatima Umar Kas da kuka fi sani da Hilfat. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kashi na farko. Niger State, Abayi Close. Fitacce ne kuma sanannen unguwa a cikin garin Namina. Unguwa ce da ke ɗauke da nau'ikan mutane kala-kala, ƙabilu daban-daban, Musulmai, Kiristan, talakawa, masu matsakaicin ƙarfi da ma manyan masu hannu da shuni. Hakan ya sa unguwar ke cakuɗe da gidaje manya da ƙanana. Misalin ƙarfe 2 na sulusun dare, ruwa ake tsugawa kamar da bakin ƙwarya. Ko'ina ya ɗau sanyi, baka jin ƙarar komai sai na yadda ruwa ke sauka a saman kwanukan gidajen mutane. Da mugun ƙarfi haɗi da walƙiya, tare da razananniyar tsawa mai firgita mai sauraro, tare da wani irin iska mai ƙarfi da ke kaɗawa jefi-jefi. Hakan ya sa gaba ɗaya garin ya ɗauki wani irin sanyi mai ratsa jiki. A ɗaya daga cikin gidajen talakawan da ke unguwar, kwanciya Lamin yake cikin ɗan madaidaicin ɗakin shi da ke zauren gidansu, a kan ƴar madaidaiciyar katifar shi. Ƙudundune yake cikin bargo, idanuwan shi a lumshe. A kallo ɗaya za ka ɗauka barci yake, sai dai ko kaɗan ba haka ba ne. Yadda yake sauke numfashi a wahale da yadda zufa ke karyo masa, duk da matsanancin sanyin da iskar da ke kaɗawa a garin ne, zai tabbatar maka ba lafiya yake ba. Cike da tsananin azabar ciwo ya buɗe idanuwan shi, ya sauke akan wani jaka da ke rataye jikin hangar ɗakin da ke manne a bango. So yake ya miƙe ya isa ga jakar domin ya ɗauki magungunan shi da ya musu kyakkyawan ɓuya a cikin jakar. Sai dai ina, ba zai iya ba domin ko ƙwaƙƙwaran motsi baya iya yi, balle har a kai ga batun miƙewa tsaye. Idan ko ya ce zai yi wani motsi mai ƙarfi, a halin da yake ciki komai zai iya faruwa da shi, ciki kuwa har da rasa numfashin shi. Ci gaba yi da kallon jakar, ji yake da yana da dama da ya kira jakar daga kwancen da yake. Sai dai shi kanshi ya san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. A hankali ya mayar da idanuwan shi ya lumshe, cike da tsananin azabar ciwon marin da ke neman hallaka shi. Ya riga ya sani a duk sanda za a wayi gari cikin irin wannan wezan ko makamancinsa, to kuwa shi a rana ba shi da sauran lafiya. Yau kimanin shekara 4 kenan yana fama da wannan larura. Tun daga lokacin da ya kai munzalin balaga, lokacin yana da shekaru 18 a duniya, ya fara fuskantar wannan matsalar. Tafi-tafi abu ya fara ƙamari, wanda sai da ya danganta kanshi da likita ba tare da sanin kowa ba. Shi kaɗai yake gwagwarmaya da faɗi tashin shi ba tare da kowa ya sani ba, ciki kuwa har da mahaifiyar shi wacce duk duniya ba shi da kamar ta. Cikin ƙarfin hali irin nashi na jarumin namiji, ya shiga ambaton Allah a zuciyar shi domin ya kawo mishi ɗaukin gaggawa. Yayin da ya kai duka hannayen shi biyu ya dafe mara shi da ke mishi wani irin matsanancin ciwo, tare da ɗaurewa kamar jijiyoyin wurin za su tsinke. Kimanin awa 1.5 ya ɗauka ba tare da bakin shi ya gaza da ambaton Allah ba. A hankali cikin hukuncin Ubangiji ya ji komai na lafa mishi. A hankali ya miƙe, hannun shi ɗaya dafe da marar shi, yana tangaɗi ya isa gaban jakar da maganin shi ke ciki. Hannu ya saka can ƙasan jakar tare da ɗauko sachet ɗin magani. Guda ɗaya ya ɓalla tare da mai da sachet ɗin. Komawa ya bakin katifar shi ya zauna tare da jawo jug ɗin da ke gefe cike da ruwa. Babu ɓata lokaci ya afa maganin ya kora da ruwa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da komawa ya kwanta rigingine yana sauke numfashi. Washe gari, ƙarfe 6 na safe daidai, alam ɗin agogon da ke ajiye a kan bedside drawer da ke kusa da gadonta ya fara ƙara yana girgiza. A hankali ta buɗe kyawawan idanuwanta tare da miƙa hannu ta kashe alam ɗin. Kusan minti 5 ta kwashe a kwance kafin ta yaye bargon da ke lulluɓe a jikinta. Ta miƙe zaune tana tattare dogon gashin kanta da ya barbaje, ta ɗaure shi a baya. Yunƙurawa ta yi ta miƙe akan ƙafafuwanta, miƙa ta yi tare da dogon hamma baki buɗe tana furta, "In Jesus name." Cikin zazzaƙan muryarta. Kayan bacci na riga da wando masu kauri a jikinta. Saboda yanayin da ake ciki yau na sanyi a garin. Cike da kasala ta fara takawa a hankali kamar wacce ba ta da laka a jiki. Ta nufi wani ɗan ƙofa ta buɗe ta shige. Kusan minti 30 ta kwashe sannan ta fito ɗaure da ɗan ficicin tawul iyakansa cinyoyinta. Jikinta da gashin kanta na ɗigar da ruwa. Gaban miron da ke shaƙe da kayan shafa na mata da turarurruka ta tsaya.
Har dryer ta kunna ta fara busar da gashin kanta. Bayan ta gama, ta shafe shi da mayukan gyaran gashi kusan kala uku masu kyau da tsada. Take ɗau walwali da sheƙi. Tace shi ta yi kafin ta tattare shi ta yi packing ɗin shi a gefen kai. Body lotion ɗinta mai ƙamshi da tsada ta shafa, tare da turarurrukanta na jiki. Fuskarta ta gyara, ba ta yi wani dogon kwalliya ba. Hoda kawai ta shafa da lips gloss, sai mascara da ta ƙara wa zara-zaran lashes ɗinta. Gaban makeken wardrobe mai ƙofa shida da ke ɗakin ta tsaya, wanda set ne da gadon da mirror da ke ɗakin. Ƙofar farko ta buɗe, innerwears ne shaƙi a wurin kala-kala kamar za a buɗe kantin sayar da su. Pant da vest da sock ta ɗauka, ta mai da ƙofar ta rufe. Ƙofar da ke kusa da na farko ta buɗe. School uniform ɗinta ne a goge a ninke kusan kala 10. Ɗaya ta zara tare da mai da ƙofar ta rufe cikin sauri. Ta shirya cikin farar riga mai dogon hannu, tare da skirt sky blue ɗamamme iyakarsa cinyarta. Ta yi stocking farin sock ta sanya dogo, ta ɗauki wani farin boots a cikin jerin takalmanta da ke cikin abin jera takalma. Sun fi a ƙirga ta saka a ƙafarta. Agogon ta ɗauka a cikin wani durowa ta ɗaura a hannunta. Daga haka bata ƙara komai ba, ta sunkuci gabjejen school bag ɗinta ta fice daga ɗakin. Sauri-sauri take saukowa daga kan matattakalar benen. Ta iso wawa keken falon da ke ƙasa. A share yake tsaf, sai tashin ƙamshi yake, babu abin da ke tashi sai sautin TV da ke kunna a tashar Eagle TV. Wani babban fasto na wa'azi cikin karaji da tsoratarwa. Da alamu ma'aikatan gidan masu alhakin kula da tsaftar falon har sun yi aikinsu. Bata bi ta kan tibin ba, ta ajiye jakanta akan ɗaya daga cikin kujerun da ke kewaye da falon ta fice. Hanyar dining wanda ke kusa da makeken kicin ɗin gidan, wanda shine general kitchen na gidan. A nan ake duk wani girki, ta nufa. Abin mamaki, a shirye tsaftatar da dining ɗin shaƙe da warmers kala-kala. Ga flask da kayan tea da sauransu. Bata ɓata lokaci ba gurin jan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Ta zauna tana mai duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Motsin da ta ji daga sama ne ya sa ta yi saurin ɗaga kanta ta kalli hanyar gurin. Kamar yadda ta yi tsammani, iyayen nata ne biyu, Mom and Papa, ke saukowa cikin shirinsu na tafiya aiki, hannayensu sarƙe cikin na juna. Mom sanye cikin doguwar rigar lace, kanta babu ɗankwali. Gashin dokin da ta ƙara a kanta ya bayyana. Papa kuma sanye cikin suit ash, da ka gansu kaga tsofaffi masoya 'yan boko. A tare suka sakar mata murmushi. Ita ma babu ɓata lokaci kyakkyawar fuskarta ta yalwatu da farin cikin ganin iyayen nata. Miƙewa ta tun kafin su ƙaraso ta nufe su. Jikin Papa ta fara faɗawa ta bashi kyakkyawar runguma tana cewa, "Good morning, my papa." Shi ma zagaye ta da hannayen shi. Yana ɗan bubbuga bayan ta yake cewa, "Morning dear, how are you? How is your night?" Ta amsa mai da, "Fine, papa." Sannan ta sake shi ta dawo jikin mom da ke kallon su tana ta sakin murmushi. Ita ma gaisawa suka yi kamar yadda suka yi da papa kafin duk suka ɗunguma suka ƙarasa kan dining. Suna zama, Kuku ya fito daga kicin, da alamun dama tsaye yake yana jiran fitowarsu. Cike da girmamawa ya gaishe su kafin ya shiga serving ɗinsu. Abinci ne lafiyayyu aka yi shi kusan kala bakwai. Kai da gani ka san akwai almubazzaranci a lamarin. Kusan duk a tare suka miƙe ba tare da sun ci abin kirki ba. Jakarta ta ɗauko a falo bayan ta shiga kicin ta cika shi da chocolate da sauran kayan ƙwalama nau'i-nau'i. Suka ɗunguma zuwa compound ɗin gidan. Ma'aikatan gidan ne suka shiga kwasar gaisuwa. Da sauri direban da ke kai ta school ya fito da mota. Duk da school ɗin nasu ba wani nisa gare shi ba, cikin unguwa ne, amma kullum a mota ake kai ta, a dawo da ita tsabar gata. Mom ce ta kalli direban cikin harshen Nasara ta ce, "Peter, ka bar shi kawai, yau ne zan yi dropping ɗinta tunda ina da aikin safe. Kai kuma idan sun tashi sai ka je ka ɗauko ta." A ladabce ya amsa da, "Yes ma." Sallama suka ƙara yi da Papa, ya sumbace ta a kumatu. Bayan ya sake hugging ɗinta, a hankali yake gaya mata ta kula mishi da kanta. Cikin shagwaɓa take amsawa a sangarce. Daga cikin gidan zuwa school ɗin kwata-kwata tafiyar 15 minutes suka yi. Har cikin school mom ta so shigar da ita, amma ta nuna ba ta so. Saboda gudun ɓacin ranta ya sa mom ajiye ta a gate. Suna ɗaga ma juna hannu har motar mom ya ɓace maganinta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta sunkuci jakarta ta goya. Sai da ta yi tsayuwar minti 5 a bakin gate ɗin ganin babu wanda ya ganta, ya sa ta juya cikin sauri-sauri gudu-gudu ta bar bakin gate ɗin. Daidai za ta shiga wata kwana da ke bayan katangar school ɗin ta ji an ce, "Joy Jamis," da ƙarfi. Ko da bata juyo ba ta san me wannan muryar. Hakan ya sa ta juyo, ido huɗu suka yi da juna. Ta maka mai harara tare da kallon gargaɗi kafin ta juya ta runtuma da gudu. "Joy, Joy!" Haka David ya dinga kwala mata kira amma a banza, domin bata juyo ba balle ta tsaya.
Kwafa David yayi kafin ya kinkimi jakar shi ya shige cikin school ɗin. Al'amin, kiran sallar asalatin farko a kunnen shi, saboda sabon da ya da tashin asuba ko a wani irin hali yake, idan har asuba ta yi, ko da kiran sallah ko babu zai farka. Babu laifi ya ji sauƙi sosai, amma duk da hakan ciwon ba wai ya gama sakinsa ba ne. Lallaɓawa ya miƙe yana yamutsa fuska alamun ciwo. Ya ɗauki butar shi guda ɗaya da ke ɗakin ƙofa ya nufa ya zare sakata tare da buɗewa. Wani sanyi ne ya doke shi wanda ya sa ya saurin rintsa ido. Danne zuciyar shi ya zuro ƙafafuwan shi waje. A haka yana mammatse jikin shi ya nufi cikin gidan. Tsakar gidan madaidaici ne mai ɗauke da ɗaki babba guda ɗaya ciki da falo, sai makewayi da madafi da ke daga gefe. Ƙofar ɗakin Ummi ya nufa kamar kullum, da asubar duniya shi yake tashin su. Sai da ya ji Ummi ta yi gyaran murya alamun tana farke, sannan ya lallaɓa ya nufi toilet. Ruwa ya kama ya fito ya ɗaura alwala da sauri-sauri. Ya koma ɗaki yana rawar ɗari. Ranar kasa fita sallah asubahi yana ji yana gani aka tada sallah a masallacin kusa da gidansu. Amma ba zai iya fita ba domin yana tsoron abin da zai je ya dawo. Bugu da ƙari kuma dama ba wai ya gama wartsakewa ba ne. Komawa ya kwanta bayan ya yi da sallah a maimakon tilawa Alƙur'ani da ya saba yi kullum bayan sallah asubahi har gari ya haske. Dalili kuwa saboda jiya ba wai ya sami isasshen bacci ba ne. Ummi sai da ta yi sallarta ta idar kafin ta ƙarasa kan ƙaramin gadon da ke uwar ɗakinta. A tausashe ta kai hannu tana tashin Fatima da ke baccinta hankali kwance. Ware ido Fatima ta yi akan Ummi. Ganin ta buɗe ido ya sa Ummi ta ce, "Ki tashi gari ya yi haske, ko da ba sallah zaki ba ki ɗauro alwala ki zo ki yi azkar ɗinki." Tashi ta tana cewa, "To Ummi." Ganin ta tashi ya sa Ummi komawa ta ci gaba da azkar ɗinta. Alwala Fatima ta ɗauro ta zo ta zauna ta gabatar da azkar da addu'o'inta kamar yadda Ummu ta sabar mata. Ko da kuwa tana jini ne ba ta yarda ta bar ta ta zauna haka kara zube. Bayan da idan miƙewa ta je gaban Ummi ta tsuguna ta ce, "Ina kwana Ummi?" Sai da Ummi ta shafa addu'ar da take yi sannan ta juyo ta kalli Fatima ta ce, "Lafiya ƙalau Fatima, fatan kin tashi lafiya." Ta amsa da, "Lafiya lau Ummi." "To alhamdulillah. Maza ki tashi ki je ki ga da yayinki sai ki zo ki amshi kuɗi ki sayo gawayi. A saka ruwan wanka a dama kunu." "To Ummi." Fatima ta amsa tana miƙewa. Ɗaki da ke zauren gidan ta nufa ta yi matuƙar mamakin jin yau bata jiyo sautin zazzaƙan muryar yayin nata ba. Haka dai ta daure ta yi sallama a bakin ƙofar da mamakin ta shiru ta ji ba amsa. Kusan sau uku tana sallama ta ji shiru, abinda ba kasafai ya cika faruwa ba. Hannu ta sa ta ɗan turo ƙofar ɗakin ta leƙa domin duk a tunaninta baya ciki ne. Ga mamakinta ta hango shi kwance a kan gadon shi ya ƙudundune wuce ɗaya. Cike da mamaki ta juyo ta dawo cikin gidan. Ganin yanayinta ya sa Ummi tambayar ta lafiya. Cikin ɗan damuwa ta ce, "Ummi, me ya sami yayana? Yau yake bacci bayan asuba ko ba shi da lafiya ne?" Kallanta Ummi ta yi kafin ta ce, "Bacci kuma?" Cikin sigar tambaya, gyaɗa mata kai Fatima ta yi ta ƙara da cewa, "Na leƙa ɗakin shi na gan shi kwance ƙudundune cikin bargo." Ɗan jim Ummi ta yi ita kanta ta cika da mamaki. Can kuma ta ce, "Eh to, wataƙila bai ji daɗi ba ne. Bari na je na duba shi. Ki ɗauki 200 a cikin post ki siyo gawayi ki hura wuta." Bayan tafiyar Fatima, tashi Ummi ta yi ta je ta duba Al'amin. Kamar yadda Fatima ta faɗa haka ta same shi. Cike da alhini ta ja mishi ƙofar ta koma cikin gida. Ko da Fatima ta dawo kicin ta shiga, ta hura wutan da ƙyar ya kama, sai da ta ɓata lokaci kasancewar gawayin ya yi sanyi. Tana gamawa ta haɗa wanke-wanke. Ko da ta gama ta samu ruwan bai yi wani zafi ba. Haka ta zauna tana fifitawa har Ummi ta gama lazuminta. Ta fito ta same ta. Ganin haka ya sa Ummi cewa, "Har yanzu baki shiga wankan ba? Kin san yanayin makarantar ku ba su da sauƙi idan aka makara fa." "Wallahi Ummi, gawayin ne jiƙaƙƙe, wutan bai ci sosai." Bude ruwan Ummi ta ganin zai ishe ta idan ta juye duka ya sa ta ce, "Je ki ɗauko bokitin wanka ki juye duka. Ki je ki idan kin tafi ni da yayanki sai mu samu mu ma mu yi tunda mu babu inda za mu je." Bayan ta juye ruwan, ruwan kunu Ummi ta sa, ganin har bakwai ta gota. Da kanta ta zauna tana fifita wutar. Ko da Fatima ta fito wanka ɗaki ta wuce ta ciro kayan makaranta cikin sif a goge tsaf. Da sauri-sauri ta fara shiryawa. Cikin farar riga mai dogon hannu da sky blue, sai dai nata dogo ne ya sauka ƙaurinta, kasancewar ta musulma. Ta ɗaura ɗan kwali tare da madaidaicin hijabi da ya rufe mata ƙirjinta. Jakarta ta ɗauko ta fito tsakar gidan bayan ta saka takalmi da safa. Nan ta tarar da Ummi ta gama dama kunun koko. Ganin ta ya sa Ummi cewa, "Yawa Binta, miƙo robar siga da ledan ƙuli-ƙuli, in baki naki ki karya ki tafi." Ajiye jakar ta yi ta koma ɗaki ta ɗauko suga da ƙulin. Ta fito tana zare ido ganin yadda lokaci ya ja. A gurguje ta sha kunun bata ma shanye ba saboda da zafi.
Ta ajiye saura ta sunkuci jakarta. Ummi ta ce, "Ki ɗauki ₦50 a purse." Da sauri ta shige ɗakin ta ɗauko tana fitowa tsakar gida. Joy na kwaɗa sallama cikin gurɓatacciyar Hausarta. Daidai time ɗin kuma Alamin ya fito daga ɗakin shi sanye da singileti fari da dogon wando a jikin shi. Turus Joy ta yi, gabanta na wani irin dokawa. Take jikinta ya ɗauki rawa lokacin da idanuwanta ya sarƙe cikin na Al'amin. Wani irin mugun kallo ya shiga jifanta da shi. Kallon gargaɗi da tsantsagwaron tsana wanda ita kaɗai ke ganin haka. Ta rasa dalili, a duk lokacin da idanuwanta zai haɗu da na yayan Fatima, takan rasa nutsuwarta, takan shiga firgici da tashin hankali. Kwarjini yake mata kamar zaki. Yanzu ma ganin ta ya cika wajen. Za ta iya rantsuwa da Yesu Almasihu ba ta taɓa ganin murmushi a fuskar shi ba. Cikin rawar murya ta ce, "Good morning, yaya Alamin." Ba ta yi zaton zai amsa ba don bai cika amsa mata gaisuwa ba. Sai daga mamakinta ɗauke kai daga kallon ta ya ce, "Morning." Tare da raba ta gefen ta ya shige toilet ya turo ƙofar garam. Daga ita har Fatima da Ummi da kallo suka bi shi. Bata san ta lula tunani ba sai da ta tsinkaye muryar Ummi na cewa, "A'a, Joy ke ce? Baki tafi abinki ba kika tsaya biyo wa Fatima salon ki ƙara makara ko? Oya maza ku tafi, kar ku tsaya wasa. Allah ya tsare." Sallama suka yi ma Ummi suka fice, jikin Joy a sanye. Ko martanin murmushin da Fatima ke saka mata bata iya mayar mata ba. Da kallon Ummi ta bi su, a ranta ta rasa wannan wani irin haɗuwar jini ne tsakanin Fatima da Joy. Ba yadda bata yi ba domin ta raba wannan alaƙa tun abin bai yi nisa ba, amma ina. Abin ya ci tura. Ta yi dukan, ta yi faɗan, ta ɗaure fuskar, amma duk a banza. Ƙarshe dole ta haƙura ta fawwala wa Allah. Bayan ta gane tsakanin Joy da Fatima haɗin Allah ne. Motsin fitowar Alamin daga toilet ne ya dawo da ita hayyacinta. Da kallo ta bi shi har ya ajiye butar da ke hannun shi. Ran shi gaba ɗaya a jagule. Ga ciwon da ya kwana da shi. Yanzu kuma ga ɓacin ganin arniyar yarinyar nan mai fitsari a tsaye a gidansu. Tsugunnawa ya a gabanta cike da ladabi ya ce, "Ina kwana, Ummi?" Amsa mishi ta cike da kulawa tana nazartar yanayin shi. Ƙwarai ta hango rashin nutsuwa a tattare da shi. Ga idanuwan shi ya ɗan faɗa. Tabbas akwai abin da ke damun shi. Don banza ba ta kai zomo kasuwa. Ta faɗa a ranta. Miƙe waye bayan sun gama gaisawa ya nufi hanyar zaure. Murmushi ta yi, ta riga ta sani dama ba zai taɓa faɗa mata damuwar shi ba. Ita ta haife shi, ta fi kowa sanin zurfin cikin shi. Har ya kai bakin zaure ya ji ta ce, "Amintacce." Sunan da take kiran shi da shi kenan a wasu lokuta. Zai iya rantsuwa tun da ya mallaki hankalin kan shi. Bai taɓa ji Ummi ta kira sunan shi ba. Yayin Fatima ta fi kiran shi sau da yawa. Cak ya tsaya tare da juyowa. Kallon juna suka cikin ido, da sauri ya sauke kanshi ƙasa. A sanyaye ta ce, "Me ke damunka?" Bai yi mamaki ba domin ya san yadda Ummi ta san shi ciki da bai. Duk yadda ta ga sauyi a tare da shi sai ta gane. Ba tare da ya ɗago kanshi ba ya ce, "Ba komai Ummi. Jiya da zazzaɓin mura na kwana da ciwon kai, amma alhamdulillah zuwa yanzu ya sauka. Na ji sauƙi domin na sha magani tun cikin dare." Cike da ɗan nazarin yanayin shi ta ce, "Ka tabbata?" Ya gyaɗa kai tare da cewa, "Eh Ummi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin Ummi, ka zo ka juya ruwa ka yi wanka, za ka ji ƙarfin jikinka. Sai ka sha kunu, ka ƙara shan maganin." "To Ummi," ya ce tare da juyawa ya nufi inda bokitin wanka yake, ran shi duk a ɓace. Suna fitowa Fatima ta riƙo hannunta tare da maka mata harara cikin harshen Nasara, wanda shine yaren da Joy ta fi iyawa, ta ce, "Why bestie? Me yasa kike son saka kanki cikin damuwa ne saboda ni?" Kallonta Joy ta yi ta saka mata murmushi wanda sai da dimple ɗinta ya lautsa. Cikin jin haushi Fatima ta ce, "Ok, dariya ma na baki ko?" Fari ta mata da idanuwa ba tare da ta amsa ba. Hakan ya ƙara hassala Fatima. Take ta haɗe rai kamar bata taɓa dariya ba. Sake hannun Joy ta yi ta kama hanya za ta wuce ta bar ta. Ganin haka ya sa Joy saurin shan gabanta. Rike kunnenta ta yi cikin maraice fuska ta ce, "Sorry my titi." Jin sunan da ta kira ta da shi ne ya sa Fatima kwashewa da dariya tare da kai mata dundun wasa. Ita ma dariyar ta kwashe da shi, tana kauce ma dundun Fatima. Sai da suka nutsa Fatima ta ce, "Kin san dai mun makara, sai ki shirya amsar punishment." Ba tare da wani damuwa ba ta ce, "Ai na shirya." Fatima ta ce, "Okay, I see." Da aka suka kama hanyar school, hannun su riƙe da na juna, suna fira suna kwasar dariya cike da nishaɗi hankali kwance. Duk da ita Joy tsoron Alamin ba wai ya gama sakinta ba ne, da ka gansu za ka hango yadda suke tsananin ƙaunar juna. Kamar yadda suka tsammata kuwa, sun taga ana kama latecomer a bakin gate ana musu bulala. Sosai Fatima ta ji babu daɗi a ranta. Dama abin da take gujewa Joy kenan.
Amma ta lura ita Joy ɗin babu alamun damuwa ko nadama a fuskarta. Kwana suka isa class har teachers da zai ɗauke su first period ya shiga class. Kasancewarsa ba mai tsauri bai sa excuse kawai suka ɗauka ya ba su izini suka shiga ciki. Suna shiga idanun Joy ya sauka akan na David da ya zubo musu ido yana kallo yana gyaɗa kai. Harara ta maka mai tare da ɗauke kai daga kallon shi. Seat ɗinsu suka nufa wanda yake a layin gaba suka zauna su biyu. Dama bibbiyu ake zama a kowane seat. Haka suka yi ta ɗaukan karatu cike da himma da ƙwazo, domin dukkaninsu ba baya ba wajen ƙoƙari. Wannan malamin ya shiga, wannan ya fita, har zuwa break time. Joy ta fito musu da su chocolate da biskit ɗin da ta zuba a jaka. Suka zauna a class suna ci suna hirar karatu. Sai jin tsayuwar mutum suka yi a kansu. Kusan tare suka ɗago suka kalle shi. Harara ya fara watsawa Fatima, wanda ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen ramawa. Kafin cikin wani yare wanda Fatima ba ta ji ya fara cewa, "Dama na san gidansu wannan matsiyaciyar zaki je, kuma ki rubuta ki aje daga wannan karan kin na farko kin na ƙarshe, domin sai na gaya wa Papa halin da kike ciki a makarantar nan. Kin san kuma abin da zai biyo baya. Wannan ai zubar mana da ƙimar family kike yi." A harziƙe cikin harshen Turanci, domin shi tafi ji da yarensu da David ke mata magana da shi, ta ce, "David, ka fita harkata, babu ruwanka da ni, ka yi harkar ka na yi nawa a cikin makarantar nan." "Ba zan fita a harkar taki ba, ki yi abin da za ki yi." Kwafati ta ce, "To ka ci gaba da shiga, zan yi maganin ka. Ni dai ni ne nan zan yi maganin ki. Wawu ya koya mara kishin kanta da addininta." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga class ɗin. Joy ta ji zafin zagin da ya yi mata. Haka ya sa a zafafe ta miƙe za ta bi shi domin ta rama. Da sauri Fatima ta riƙo ta tana ba ta haƙuri. Ba ta san takamaimai abin da suka faɗa ba tunda da yare ne, amma ta fahimci a kanta ne suke wannan cacar bakin. Kamar yadda ta ɓangaren Joy ke fuskantar barazanar da ƙiyayya a wajen yayanta, haka take fuskantar ƙiyayya da ƙyamata daga wajen duk wani ahalin Joy, uwa uba iyayenta. David ɗan uwan Joy ne, cousin ɗinta ne, mahaifiyar shi ƙanwar Papa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Rarrashin ta Fatima ta shiga yi tana ba ta haƙuri. Da ƙyar ta haƙura ta koma ta zauna, don Joy akwai zafin zuciya idan ta fusata. Ba su fita ko'ina ba har aka dawo break aka ci gaba da lesson. Har kuma aka yi closing ba ta daina hararan David ba tana kwafa. Fatima dai sai aikin rarrashi take kasancewa ta san halin kayanta. Tare suka fito daga cikin school ɗin kamar yadda suka saba hannunsu ƙale da juna. Sarai Joy ta ga direban Tafita ya zo ɗaukanta, amma ta yi fuska ko kallon inda yake ba ta yi ba, saboda tana so ta jera da Fatima. Sau da yawa takan ce Fatima ta zo su shiga mota su sauke ta, amma ƙememe take ƙi saboda gargaɗin Ummi. Peter bai damu ba domin inda sabo ya saba da hakan. Rana ɗaya ne idan ya zo ɗaukanta take yadda ta bi shi. A hanyar su sai da Fatima ta san yadda ta yi ta mantar da Joy ɓacin rai da take ciki na David. Sai gata tana dariya har da ƙyaƙyatawa. Wani mai sai da yalo ne ya zo wucewa yana talla a baro. Har sun gifta shi Fatima ta ce, "La Joy, bari na sai ma yayana yalo." Kafin Joy ta amsa ta har ta juya ta isa gare shi. 50 ɗin da Ummi ta bata ta miƙa mishi ya bata na 50. Dawa inda Joy take tsaye tana jiran ta yi cike da farin ciki ta ce, "Na san yayana zai ji daɗi sosai domin yana son yalo kamar me." Ta bi baki Joy ta yi tare da cewa, "Wannan yayin naki da baya dariya ba shi da fara'a ko ɗan murmushi ni ban taɓa ganin yayi ba. Kullum ya ta yi wa mutane muzure shine zai wani farin ciki don kin sai min yalo? Ni fa shi yasa yaya ko ƙani ba sa burge ni." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ya kuka ji salon labarin namu? Kiristan da kuma Musulmi akwai badakala fa a gaba. Ku tara da ni a zuwan kashi na biyu domin cinye da turka-turkar za ta kaya. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.